Wasiƙa a ce ka rubuto kaza. Da can ilimi da sarauta a haɗe suke. Malamanmu su ne sarakunanmu, sarakunanmu su ne malamanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine malamin kowa ba, kuma shine shugaban kowa. Abubakar malami ne, shugaba ne. Umar malami ne, shugaba ne. Na'am, haka abin ya ta tafiya. Sayyidina Ali, Usman, Sayyidina Usman, duka su ne malaman kuma su ne shugabanni. To daga baya da mulki ya zo ya yi zafi, sai malamai suka ƙaurace harkar mulki, suka koma gefe, suka ce to harkar mulki mun ga ana yawan kashe-kashe da zubar da jini da makirce-makirce da kulle-kulle da kiyayya da kaza. Da suka ware ilimin, suka ce mun koma gefe, mai ɗaukan ilimi zalla ya zo ya ɗauka, sai ya shiga harkar sarauta ya je ya shiga. Tun daga nan abin ya zama daban-daban. Ga malamai ana gudun shiga sarauta, sai ka ga ana gudun shiga sarauta, wani akan za a bashi mulki ko za a bashi mukami ko ba kaga ya gudu ya bar gari, ko ya ce ya haukace. Haka suka dinga, shi yasa suka tseratar mana da ilimin. To da ka shiga ciki ana yi da kai, to wata rana kana ga wani abin na gaskiya ba za ka iya faɗarsa ba, kana ganin wani abu da kuskure ba za ka iya gyara ba. To shine. To kuma daga baya in an tambayi malamai suka ba da amsa ba ta wa sarakuna daɗi ba, sai a ji a zana malami. To shi yasa kaga Imam Malik ai an zane shi, ba kuma laifi wa kowa ba, kuɗin kowa ya ci ba, fatawa ce ta jawo masa. Laysa ala mustakrahin at-talaq, wanda aka tilasta shi saki matarsa bata saku ba. Kun ga magana aure ne. To akwai waɗanda kuma aka tilasta su suka yi cappa, suka yi bai'a, sai suka yi amfani da wannan suka ce to in dai har kiyasi an yi sakin dole bai yi ba, to bai'ar dole ma bata yi ba. Sai kawai aka dinga yawo da wannan cewa Imam Malik ya ce sakin dole bai yi ba, don haka kiyasi bai'ar dole ma bata yi ba. Ba fa akan siyasa ya magana, akan sakin aure ne. Amma mutane suka yi suka juya abin, suka yi ta amfani da shi, suna cewa za su yi wa shugabanni tawaye da wannan fatawar. Sai aka zo aka turo wa Imam Malik cewa ka janye wannan fatawa, ka ce sakin dole yayi. Ba fatawa ta bace, fatawa Abdullahi dan Abbas ne, kuma Abdullahi dan Abbas an san matsayinsa. Ya zan canza fatawa abinda ba nawa ba? Ilimi ne. Ko ku gaya mutane suna da bambanci da maganar bai'a da maganar saki. Ce su dai kawai a daina wannan fatawar, sarakuna ba sa santa. To shi kuma Imam Malik ai ba zai ci gaba da fatawa ba sai wani ya zo ya tambaya. Sai aka ce to ana son a tabbata Imam Malik yana ba da fatawar ko ba bayarwa, a shirya wani ya je ya masa fatawa, in ya ba da fatawa a zane shi. Shine wani ya zo ya ce ya Imam, ina da aure, to matata tana da ɗan uwa, ɗan uwan yana shan giya, in ya sha giya sai zo gidana ya ta zage zage, yana ci min mutunci, saboda haka na hana shi zuwa gidana. Shine yan uwanta suka zo suka sani a gaba cewa tunda dai na hana ɗan uwanta zuwa gidan, to lalle sai na sake ta. Saboda barazanar da suke mun, sai kawai naga ƙarin sake ta, shine na sake ta. Sakin yayi? Yace bai ba. Kace yayi yayi yayi. Aka tura gwamnan Madina cewa ya ɗauko Imam Malik ya je ya wulaƙanta shi. Aka je aka cakumo shi yana karatu, ɗalibai su tashi ya ce a ba ku aka kama ba, kowa ya zaman su, zan je da. Aka cire Imam Malik aka yi fita da shi. Aka je tsakiyar kasuwa, jama'a wannan shine Malik, za a masa bulala 100, kowa ya zo ya gani. Aka yi masa bulala 100. Almajiransa ba an gama bulala suka je suka ɗauko shi, aka kashi gida aka yi ta jinya. Tun daga nan ya daina zuwa sallar jam'i, ya daina zuwa sallar juma'a har ya rasu, saboda fitsari ne yake zubowa ba tare da yana baya riƙe fitsari, kuma hannunsa ya zama an ji masa rauni a hannu, baya iya ɗora hannunsa a ƙirji yana sallah. Almajirai suka yi cincirin da malam je mu ɗauko ma fansa, ya ce a'a, ku bar su da Allah, fansan me za ku iya ɗauka? A je a turmushe ku, ku nawa ne mai mulki da sojoji da makamai da a turmushe ku a kashe karatu. Wani ya zo ne daga wata ƙasa zai karatu, ya koma garin sai je karatu, an turmushe shi a nan amfani me yayi? Ba ku iya da su ba, ku bar su da Allah. Daga baya da kansu suka gano kuskure, suka turo shi, sarkin ya turo, da yake an yi ai fitina Imam Malik yake, aka turo aka ce to wannan gwamnan da ya masa bulala, gwamnati kenan, wai za shi ma za a yi masa bulala, wai ba haka aka ce masa ba. Imam Malik ya ce to ainihin lokacin da aka yi bulala farko kafin a yi ta biyu na yafa ta farko, in an yi ta uku kafin a yi ta huɗu na yafa wannan, ana yi ana da an tafka sai in ce Allah na yafi, Da an tafka sai in ce Allah na yafe, da an tafka sai in ce Allah na yafe. Saboda kan na mutu ban yafe na baya ba, shi yasa ba sai an gama ba, kowace ɗayan aka buga min yafe ta nake. Wani da lokacin da zan zo ina rigima da ku. Haka wuce. To haka na Abu Hanifa shi ma akan alƙalanci sai da aka zane shi, Imamu Shafi'i sai da aka zane shi. Din ka duba tarihinsa akwai duka. Hakan ka duba tarihin Imam Ahmad bin Hanbal kam shi ya fi kwashen wahala ma akan mas'alatu khalqil Qur'an. Kawai wasu suka zo da biɗa suka ce Qur'ani halitta ne. Wata falsafa kawai ta tsaya ce, wato takaddun ko rubutun ko na alaramman shi na cikin na haɗin da yake fitowa alhamdulillah, to wannan ɗin magana Allah ce ko ita ce ta ina ainihin ta Allah, alhamdulillah da nace wannan sautu sautul qari wa min jawfihi. To kenan kace akwai Qur'ani ba halitta ba, cikin mutum akwai Qur'ani, to Qur'anin magana Allah, to kenan a cikin mutum akwai Allah. Malam suka zo da wani irin rikici da wata shegiyar falsafa, suka dinga rikita jahilai malam, suka rikita sarakunan gari, suka ce su sun yarda wannan aƙida gaskiya ce kuma kowa sai ya bi. Shi ka san matsalar sarki ya ɗauki aƙida mummuna, ƙara su ce ba su da tasu kawai su ba mu je mu tamu. Amma in gwamnati su ɗau wata aƙida gurɓatacciya kun shiga uku, ta za kowa sai ya yi. To shine aka tilasta kowa sai ya bi, malamai aka dinga duka da bulala da ɗauri. Sai a zo majalisin ka a zauna a ga, sai wani ya ce aka rama kalla ana da tambaya, alqur'ani makhluq ghairu makhluq? Da ka ce makhluq zai ce ta a wannan namu ne, ghairu makhluq sai ya kai wa fada, sai a zo da yan sanda ya ce sai a cakuma mutum sai a tafi da shi a je a ɗaure, ko a je a ta jibga sai ya canza ra'ayinsa. Masu wayo suka dinga falsafa su ma, Qur'an wa Taura wa Zabura wa Injila haula al arba'a makhluq. Ya ce a tashi ka tafi. Ya ta ce ah me yace ne? Ya ce haula al arba'a, hazihi al arba'a, haula al arba'a makhluq. Yana nufin yan yatsun sa ba Qur'anan. Sai a kamo shi kafin a zo ya gudu. Imam Ahmad shi yace shi ba zai yi tauriya ba kuma ba zai faɗa ba. To shine fa ya sha wannan wahalar har sai da aka yi sarakuna biyu ko uku ana jibgarsa a daka a daka a ɗaure, a zo da shi gaban malaman, ce nazirhu, ku yi munazara da shi. Shi sarki yana so a kada shi ne, su kuma suna a kashe shi. Ya ce a ba zan kashe shi ba, ku kada shi, mun kashe shi ai bi za a yi ta bi, ku kada shi mana. Eh, in suka jawo aya sai ya ce ba haka fassarar ta take ba. Cikin sahabbai ko tabi'ai wai fassara aya haka? Sai su shiru. Ko kuka fi sani ko su? Sai su shiru. Ta a ce a ci gaba, ya ce munazara, ce a kashe shi ranka da a kashe shi ko da ke shi ya a zuciyarsa ya daki faɗa da baki na in ya sha duka zai amsa. Sai a ta duka da bulala, a ta duka. In ka duba kissa Imam Ahmad Malam da ta Imam Malik da ta Imam Shafi da ta Abu Hanifa akan mihinar da ta same su a cikin Siyar A'lamin Nubala, zaka ji tausayin malamin. A ga dai wannan malamin an fille masa, Abdullahi bin Umar an kashe shi, Abdullahi bin Zubair an kashe shi. Da sahabbai to Sayyidina Umar ba kashe shi aka yi ba, Sayyidina Usman ba kashe shi aka yi ba, Sayyidina Ali ba kashe shi aka yi ba. To shi yasa yace ya tambaye shi wannan, fa ajabahu sa'alta anil.